Al'umma na gudun hijira a garin Zamfara. A Najeriya, 'yan bindiga na ƙara matsa kai a hare-haren da suke kaiwa na wasu garuruwa Jangebe da Magazu na jihar garin Zamfara, inda suke sace al'umma don neman kuɗin fansa bayan sun aikata kisan gilla da ɓarna da dukiyoyin jama'a. Hare-haren 'yan bindiga da ta'addancin al'umma a garin Jangebe da wasu ƙauyuka aƙalla biyar a yankin ƙaramar hukumar Talata Mafara ta jihar garin Zamfara ta ƙara kwaɓewa. A cewar wani mutumi ɗan yankin da ya nemi a sakaye sunansa, ya ce tun daga ranar Talata har zuwa Laraba ƙauyen Jangebe biyar zuwa shida suke cikin ibtila'in kashe-kashe. Wani mazaunin yankin ya shaidawa Muryar Arewa Hausa TV cewa bayan an samu sauƙin lamarin abun, sai dai bayan kwanan nan abin ya ƙara dawowa a yankin Talata Mafara ta Kudu. Ya wuce mutanen ƙauyukan yankin suna roƙon gwamnati, gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da a kai masu ɗauki. Sai dai mu ce Allah Ubangiji shi kyauta, Allah Ubangiji ya kawo musu ɗauki. Muryar Arewa Hausa TV, sai ku ci gaba da yi mamu subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun labaranmu da zarar mun ɗora. Muryar Arewa Hausa TV.